أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 8 ga watan 5, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 13 ga watan Disamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau shine zama na 16 kuma karatu na 16, kaset na 16 a cikin tafsirin Suratul Isra, ɗaya daga cikin surorin nan da aka saukan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qabla al-hijra. Har yau dai muna cikin aya ta farko, inda muke bayani akan muhimmiyar tafiyar nan da aka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Almasjid Alharam zuwa masallaci Al'aqsa, zuwa saman sama ta bakwai, inda ya zance da Allah ba tare da tafinta ba. Mun kai sama ta bakwai, har mun wuce sama ta bakwai, mun wuce Sidratul Muntaha.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kai wani bagire inda yana jin motsin alƙalami, mala'iku suna rubutu bisa ga allon Lauhul Mahfuz. Bisa ga wannan muka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amshi wahayi daga Allah na abubuwa kamar haka. Na farko ya amshi salloli ko? Sannan ya amshi ƙarshen Suratul Bakara da kuma a tasbihin da ya ji a wannan gurin ko? Wanda duka na yi bayani akan wannan. Wannan ya samu kaɗan ce ya kamata mu ambaci wasu addu'o'i waɗanda ake amfani da wannan ƙarshen ta Suratul Bakara domin mutane su fahimci muhimmancin a baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen Bakara tafiyar da ya ta mi'raji. Sannan an ce an ɗauko su ne daga wata taska wadda take ƙarƙashin al'arshi, da kuma mutane su fahimci irin hikimar da ke cikin Allah Maɗaukakin Sarki ya aji waɗannan ayoyin guda biyu a ƙarƙashin al'arshi, wanda a lokacin wannan tafiyar ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama su. To ga kuma buƙatocin mutane na addu'o'i daban-daban. To sai muka yi shawara dai za mu iya amfani da ɓangaren karatunmu mu karantar da mutane addu'o'in ko? Duk da yake ba za mu kauce ma tsarinmu ba, ya zama mu zauna kullum addu'o'i muke ta karantarwa ba. Idan ana buƙatar wannan, ba mamaki ana iya yin wani karatu na musamman kan addu'o'in. Amma dai yanzu tafsirin da muke yi na Suratul Isra'i ne. Babu shakka addu'o'i suna daga cikin mafi girman abubuwa, wanda kamar yadda ni muna bayani a karatunmu na satin da ya gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ajazun nasi man ajaza anid du'a, mafi raunin mutane shine wanda ya kasa ga yin addu'a ko? Duk yanda kake ganin ƙarfinka, ƙarfin mulki ne ko ƙarfin sarauta ko ƙarfin menene ko dukiya ce ko kasuwanci ko ilimi, wallahi rarrauna kake in baka addu'a. Domin ko mai neman sa'a kanan da nan zai samu. Hadisi ne ingantacce na cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 601, wanda asalin hadisi Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Awsat, hadisi na 5721. Komai ƙarfinka, Annabi ya ce kai mai rauni ne idan dai ka kasa ga yin addu'a. Domin shi Allah Maɗaukakin Sarki ba kamar 'yan adam yake ba, yana son a yi ta roƙon shi dare da rana, ko ba dole sai buƙata ta same ka ba. Ko da baka da buƙata, daga hannu ka roƙi Allah, ibada ce. Shi ya fi son a roƙa ya bayar, saɓanin ɗan adam da yake gudu a roƙe shi ko? Muna da hadisi a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 593, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shada'idi, wanda duk ke son Allah ya karɓa mai addu'a lokacin ashada'id, tsanani, masibobi. Kina cikin gidan mijinki kina samun wahala, ko kana kasuwanci matsaloli na ta bijiro maka, ba kasuwa ko ba albarka cikin kasuwancin, wani ma ai mai sihiri, Lamarin kasuwancin ya birkice mai, bai gane komi ciki ne. Abubuwa dai sun yamutse maka, ka rasa gane gabansu kuma ka rasa gane bayansu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka albishir, ya ce duk wanda ke son Allah ya riƙa karɓa mai addu'a a lokacin musibobi, lokacin tsanani, wal kurabi, ya ce to falyaksiri du'a fi raha, to ya yawaita addu'a a lokacin da yake cikin sauƙi, sa'ad da babu wata matsala. Kada ka bari sai matsala ta same ka sannan ka riƙa ɗaga hannu kana roƙon Allah. Yana cikin sirrin da ka sa ba a karɓa mana addu'a, ya zamanto mutum bai roƙon Allah sai buƙata ta faɗo ko? To Allah yana son ka roƙe shi ko da babu buƙata, kai ta roƙon shi dare da rana. To idan musiba ta zo ka ɗaga hannu ka roƙe shi, sai ka ga kaman yankan takobi, kaman saran takobi, kai tsaye sai ka ga an karɓa maka addu'arka. Hasali ma Allah yana fushi idan ba a roƙon shi ko? Allah Maɗaukakin sarki ce wa ƙala rabbukum ud'uni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa ƙala rabbukum, kuma Ubangijinku ya ce ud'uni, ku kire ni, astajib lakum, wato ni kuma in karɓa muku. Ku kire ni, ni kuma in karɓa muku. Innal lazina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗannan da suke girman kai game da ibadata, ba su roƙona. Kullum in buƙata ta same su sai su ɗauka cewa addu'a ba komai ba ce. Wani ma ɗauka yake addu'a kamar wasa ce ko? To Allah ya ce sai yadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗannan fa wutar jahannama gobe kiyama ita fa Allah Maɗaukakin sarki zai ƙona su a ciki. Wanda ya san abin da ake ce ma jahannama, babu shakka ya san abin da Allah ke karantar da mu a wannan ayar babban abu ne. Duk abin da Allah ya ce zai ƙona mutum a kan shi, wallahi ba ƙarami ba ne. Domin ko wutar jahannama ba ƙaramin bala'i ba ce. To kaga an ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sai wani ya ce ai bautar Allah aka ce ko? To sai manzo Allah ya fassara mana menene ibada a cikin wannan ayar. Yace addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Hadisi yana a al-Musnad na Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, as-Sabir fil Mihna, hadisi na 18380, Sunanu Abi Dawud hadisi na 1479, Aljami na Imamu Tirmizi hadisi na 3858, hadisi na 3258, Sunanu Ibn Majah hadisi na 3828, Sahihu Ibn Hibban hadisi na 890. Sa'an yana cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim Naisaburi hadisi na 1802. Annabi ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Wanda duk yayi girman kai bai roƙo Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin gobe ƙiyama zai jefa shi cikin wutar jahannama. La haula wala quwwata illa billah. To muna ganin muna ɗaga hannu mu roƙi Allah, amma ba mu ganin biyan buƙata ko? Wanda nace muna akwai mabuɗi. To mabuɗin ma ba ko guda ba ne, biyu ne. Wanda in baka kiyaye waɗannan mabuɗan ba, addu'a ka ba ta isa. Sa'an nan bancin ka san waɗannan mabuɗan, to kuma akwai abubuwan da suke kamar fika-fikai ga addu'ar.
Waɗanda suke saurin kaita zuwa ga Ubangiji. To amma idan babu mabuɗayyan nan guda biyu, ko kai addu'ar ba ta isa zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka. Muna da hadisi daga Ali bin Abi Talib, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Hadisi ne hasanun li ghairihi, yana a silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 2035. Imam Ali, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullu du'a'in mahajubun, dukkanin addu'a an samu ta shamaki tsakaninta da Ubangiji. Dukkanin addu'a abin shamakancewa ce tsakaninta da Ubangiji, ba ta isa ga Allah har sai an yi wannan mabuɗin. Kuma mabuɗi ne mai sauƙi. Mabuɗin farko ya ce hatta yi salliya ala nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta yi salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai an yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan salati shine mabuɗin farko ga addu'a. Wannan ya tabbatu ga Umar Al-Faruk, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Umar ya ce inna du'a'a mawqufun bainas sama'i wal ardi, lalle addu'a abin tsayarwa ce tsakanin sama da ƙasa. Ita dai bata ta zuwa ga Allah ba, sa'annan ta bar ƙasa. La yas'adu minhu shay'un, babu wani abu na addu'a da ke ɗaukaka ya tafi zuwa sama hatta tusalliya ala nabiyyika, har sai kai salati ga annabinka. Wannan yana nuna maka girma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bai son addu'a ka in baka wa Annabi salati ba. Inna Allah wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ka sani fa ba kai kaɗai ba, Allah ma salati yake ma Annabi. Haka ma mala'ikun Allah salati suke ma Annabi. Ka dibi girman mala'ikun da yawansu, amma kuma salati suke ma Annabi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, lalle Allah da mala'iku ne su ne ma Annabi salati. Don haka ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma fa wannan ibadar ta salati ta hau kanku. Sallu alaihi, ku yi salati gare shi, wa sallimu taslima, sannan ku neman mishi aminci, ku neman mishi taslim. Dole sai ku yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam salati. Don haka sai Allah ya sanya shi sharaɗi, in ka yi addu'a tana nan tana janjalin tsakanin sama da ƙasa, ba ta isa zuwa ga Allah har sai ka yi wannan salatin. Wannan hadisi ne mauqufi ga Umar, amma bi hukumin rafi. Shi ma hadisi ne hasanun ligairihi. Kadiba cikin Sahihu Sunani Tirmidhi za ka ga wannan hadisin. Shine hadisi na 486 a cikin Aljami na Imamu Tirmidhi. Haka ma Abdullahi dan Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, kamar yadda hadisi yake a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 3204, Imamu Abdulrazzaq As-San'ani ya zo da shi a cikin Al-Musannaf, hadisi na 19,642. Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam Al-Kabir, hadisi na 8780. Haka ma yana cikin Majma'uz Zawa'id na Alhafizul Haithami a juz'i na 10, shafi na 155. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa iza arada ahadukum an yas'ala, idan ɗayanku yana nufin yayi addu'a, yana son ya roƙi Allah, to falyabda bil madahati wasana, ya fara da yabo da kuma godiya ga Allah.
Falyabda bil ma huwa ahluhu, sai fa yayi almadhu da kuma as-sana'u ga Allah, ga abin da Allah girma irin wanda Allah ya cancanta. Ya yi amfani da kalmomi waɗanda Allah ya cancanci a mai amfani da su, domin ba ko waɗanne kalmomi ake ma Allah amfani da su ba. Summa liyusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa liyas'al ba'adu, sa'an nan bayan haka sai ya roƙi duk abin da yake so ya roƙa. Don haka mabuɗin farin shine salati. An fahimta? Mabuɗi na biyu kuma ku nemi malamai sai su baku wannan mabuɗin. Da ka haɗa mabuɗayyan biyu, to babu shakka addu'a ka za ta isa zuwa ga Allah. To sai dai in ta isa zuwa ga Allah kuma ya danganci ƙarfin addu'a. Wata addu'a ta fi wata addu'a ƙarfi. Akwai abubuwan da ke ƙara ma addu'a ƙarfi waɗanda ya kamata mutane su san su, kuma ya kamata mutane su yi riƙo da su. Abubuwan da suke ƙara ma addu'a ka ƙarfi a gurin Allah. Yana daga cikinsu ka kiyaye da auqatul ijaba, lokutan da ake karɓa addu'a. Na biyu kuma ka zaɓi addu'a. Akwai addu'o'i da suka fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sunan birjik. Addu'o'in suna da yawa, Annabi ya karantar da su. Duk buƙatar da ke gare ka ga Allah, akwai addu'ar da za ka karanta Allah ya biya maka buƙata. Wallahi mai son mata idan ya roƙa Allah zai bashi. Mace mai son miji idan ta roƙa Allah zai bata. Mai neman kasuwanci bai da sana'a idan ya roƙa Allah zai bashi sana'ar. Haka ba mai sana'ar idan ya roƙa Allah zai sami shi albarka da arziki a cikin sana'ar. Wanda ke neman tsari fa shi ma Allah zai tsare shi. Wanda ma ke son idan barayi sun zo ko wasu miyagu ya zan ba su ganin shi kwata-kwata. Mai bayani wancan satin ko? Imamul Qurtubi shi ya ce shi ganau ne, shi shaida ne gare shi ta faru ma, shi ya ɓace ba a gani ne. Sannan Annabi ya ɓace ba a gani ne. Sa'annan malamai da dama sun ɓace ba a ganin su. Idan 'ya'yanka ne kake so su yi albarka, karanta waɗannan addu'o'in. Kai mulki wannan dai da yake ƙasƙantaccen abu. Yau idan kana neman shi, wallahi akwai addu'o'in da idan ka tsare su Allah zai baka wannan mulkin. Yau kana kansila ka ce shugaban ƙasa kake so, akwai abin da za ka yi ma Allah, Allah ya baka. To balle in ka kai matakin ka zama shugaban ƙasar. Addu'o'i ga sunan kala-kala. Akwai addu'a da za a ce sai ma ka yi tafiya sannan ka yi ta. Kada ka yi cikin garinku, sai ka yi tafiya, ka samu wata tafiya ta alkhairi zuwa wa'azi ko zuwa sada zumunci ko tafiya ta kasuwanci ko ta wani abu dai, ka yi tafiya sannan ka roƙi Allah. Don haka addu'o'in ga sunan daban-daban daban-daban. Akwai sa'o'i na cikin dare waɗanda idan mutum ya dace da su, addu'a ta yi mai ƙarfi ce, kai tsaye za ta samu karɓuwa zuwa ga Allah. Sa'annan akwai ibada wadda ake so mutum ya gabatar gabanin yin addu'a ko? Ya zan ka samu kusanci zuwa ga Allah gabanin ka yi addu'a. Ka samu shafewar zunubai gabanin ka yi addu'a. Ka yi sadaka ko ka yi azumi ko ka yi sallah ko ka yi menene. Sa'an nan akwai zaɓen bagire inda za ka addu'ar.
Akwai wanda zai shiga rauda ya yi addu'a. Akwai kuma sadda za ka shiga masallacin Ka'aba ka yi addu'a. Akwai addu'o'i masu ƙarfi, ka shiga masallacin Ka'aba ka gwada ka gani. Ina mai tabbatar maka ba za ka dawo gida ba ma sai buƙatar ka ta biya. To balle mutane kaza su shiga wannan gurin su yi waɗannan addu'o'in, baka sai iyakacin alkhairin da za ka samu ba. Sa'an nan yana daga ciki ya zan kana da yaƙini ga ijaba. Duk lokacin da ka roƙi Allah, ka zamo mai yaƙini da cewa Allah ya karɓa. Kada ka zamo mai tunanin cewa Allah bai iya karɓa maka addu'a. Addu'a da ta fi taka Allah ya karɓa. Sannan abin da kake nema ga Allah ba komai ba ne gare shi. Duniyar ma a gurin Allah nawa ce, balle duka wani abu da yake cikinta. Sa'an nan ka sa wani mutumin kirki ya roƙan maka Allah. Shi ma duka sunna ta karantar, shi ma hanyoyi ne na karɓa addu'a, wanda alhamdulillah munan Sokoto muna da wannan ko? Za ka ga duk lokacin da malami ya haɗu da akaramakallahu, assalamu alaikum, da Allah ya muna addu'a. To al'ada ce, ɗabi'a ce mai kyau. Mutumin da yana da ayyuka na alkhairi waɗanda yake aikata ma Allah, ya yi wa'azi, duk saƙon da zai yi ma Allah ya ji ya kwanta cikin dare yana bacci, wasu na nana sauraron karatu suna samun lada ko? Duk ladar da suka samu su ya samu ladar. Mutum dubu nawa za su yi amfani da karatun? Mutum dubu nawa za su saurari karatun? Duka fasi ya samu wannan ladar. Don haka dare da rana saurare ne aka yi, dare da rana samun lada yake, dare da rana kusantar Allah yake ƙara yi. Su kaga aiko a nan duniya, ila yan kana da buƙata ga wani basarake ko ga wani gwamna ko wani shugaban ƙasa, ai akwai mutane makusanta ne ko? To in ka samu malamai suna da kusanci ga Allah, Allah ya faɗi suna da daraja a guri ne. Alarma, ko za ka iya ba mu aya?
إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Kaga Allah ya ce masu tsoron Allah kawai daga cikin bayi ne su ne malamai ko? Wani wuri kuma Allah ya ce ya ɗaga waɗanda suka yi imani.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ɗaukaka waɗanda suka yi imani. Su kuma wallazina utul ilma, waɗannan da aka baiwa ilimi, darajat, an ba su darajoji masu yawa. Don haka suna da kusanci ga Allah. To ka roƙi Allah ta hanyar waɗannan malaman, ka roƙi Allah ta hanyar mutanen kirki. Sai dai na Umar, duk kirkin shi, lokacin da ya gamu da Uwaisul Ƙarni, manzo Allah ya ce duk abin da Uwaisu ya roƙa Allah zai karɓa. Don haka ya ce, ya Uwaisu, ka roƙa mini Allah, ka roƙar mini Allah ya Uwais. To kaga irin wannan akwai asbab waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake karɓa addu'a ko? Ga ayyuka alkhairi kamar yadda nake faɗi. Sannan ka zan mai godiya ga Allah ko yaushe ga abin da ya baka. Kada ka riƙa koki abin da Allah ya baka. Yawan godiya ga Allah na ni'imomin da ya maka yana sa Allah ya karɓa maka addu'arka. Kai kana ganin ni'imomin da Allah ya maka kamar ba komi ba ne ko? Wallahi sai an tahinin kiyama za ka gane komi ne. Domin ku Allah Maɗaukakin sarki zai kira ayyukan mutane guda uku yinin kiyama. Hadisi ya tabbatu. Za a zo da ayyukan mutum guda uku.
Ayyuka na gari, na biyu miyagun ayyuka, na uku kuma ni'imomin da Allah ya mai. Sai Allah ya ce to za a fara da ni'imomi, sai a ɗauki mafi ƙanƙanci cikin ni'imomin Allah wadda Allah ya mabawa mafi ƙanƙanci, sai a ɗauke ta, sai a ce ke ni'imar Allah, ki je cikin ayyuka ne na gari ki ɗibi gwargwado abin da zai iya biyan ki da abin a ce sayan ki zai yi. Ni'imar da ka rena, to sai a ce ta je ta ɗibi cikin ayyukanka na gari gwargwadon abin da zai zama biya gare ta da abin a ce sayan ta na za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'imar nan ta je ta yi ta kwasa ayyuka ne sai sun ƙare, ta ce ya Allah, ayyuka ne na gari sun ƙare ko bai biya ne ba. Sai Allah ya ce to cikin ni'imata da rahamata na lullunka ma bawa na duk aiki na gari, na lullunka mai shi so dubu kaza har sai ya iya biya wannan ni'imar ƙwara ɗaya. Don shi ne Imamul Auza'i ya karantar da mu wani asari, ya ce wani daga cikin malamai na ya karantar da ni, ya ce wata rana ya haɗu da wani mutum wanda wannan mutumin hannuwan shiga baki ɗaya sun cire, bai da hannu ko ɗaya. Haka ma ƙafafuwan shiga baki ɗaya sun cire, bai da ƙafa ko ɗaya. Sa'an nan gashi ya makabci, babu hannu ko ɗaya, babu ƙafa ko ɗaya, kuma gashi ya makabci. Ku dubi irin wannan mutumin, bai da hannu ko ɗaya, bai da ƙafa ko ɗaya, sannan kuma gashi makaho. Kaga idan kai ne zaka koki Allah ko ka ce Allah bai maka ni'ima ko ɗaya ba. Ya ce amma mutumin nan na gamu da shi, wa iza huwa ya ƙulu, alhali yana cewa Allahumma inni ahmaduka, ya Allah lalle ni ina gode maka hamdan, godiya yuwafi Muhammadu khalqika, wadda take game duk godiyar da bayanka suke maka, duk godiyar da halittunka ke maka, ya Allah ina maka godiya wadda ta game yawan wannan godiyar. Isfaddalta ni ala kasirin mimman khalaqta tabdila, don ko Allah ka fifita ni akan da yawa daga cikin waɗanda ka halitta fifitawa. Bai da hannu, bai da ƙafa, kuma gashi makaho, amma kuma faɗi yake Allah ya fifita shi akan halittu da yawa. Kuma haka ne, Allah bai fifita shi akan jaki ba, ko Allah bai fifita shi akan biri ba, ko akan kaza wadda za ka kama ka yanka. Sannan a cikin dabbobin ma akwai makafi ai, akwai guragu. Don haka shi godiya yake ma Allah. Wannan malamin na Imamul Auza'i ya ce qultu lahu ala ayyi ni'matin min ni'amihi tahmaduhu alaiha. Nace akan wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah kake gode mai? Am ala ayyi fadilatin min fadailihi tashkuruhu alaiha, ko kuma akan wace falala ce daga cikin falaloli ne kake gode mai? Ni ban fahimci godiyar da kake ba. Sai wannan makahon wanda bai da hannu bai da kafa ya ce ma wannan malamin, ya ce wallahi da Allah zai min ruwan wuta, sa'an nan ya hori duwar wasu su kwankwatse ni, sa'an nan ya nutsar da ni a cikin teku, sa'an nan ya hori ƙasa ta tsage ta buɗe in faɗa ta game da ni. Ya ce wallahi mazdattu lahu illa hubba, babu abin da zan ƙara ga Allah face so, walazdattu lahu illa shukura, kuma ba zan ƙara komai ga Allah ba face godiya. To ka zama yawan godiya ga Allah. Sa'an nan Kun ga na ba mu addu'o'i ko wancan satin. Akwai sunayen Allah daban-daban waɗanda in ka kira shi da su zai karɓa. Na faɗa mana har daga cikin sunayen Allah wani sunan Allah mai girma wanda a duk lokacin da ka kire Allah da wannan sunan, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa maka ko? Kun ga akwai ƙari daga cikin irin waɗannan sunayen na Allah waɗanda idan ka roƙi Allah da su, babu shakka Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa maka. Muna da hadisi Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wata rana Anas bin Malik yana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin kasancewa wani mutum yana tsaye na sallah. Sun mada'a, sai wannan mutumin ya yi addu'a, ya kira Allah, faƙala, ya ce: "Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu, la ilaha illa antal mannanu, ya badi, la ilaha illa antal mannan, badi'us samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ya kiri Allah da sunan shi wanda idan aka kira shi da shi zai karɓa, idan kuma aka roƙe shi da shi zai bayar. Wanda duk ya amfani da wannan addu'ar ya roƙi Allah, wallahi Allah zai biya mishi buƙatar shi. Ka gwada ka roƙi Allah da wannan, kana mai yaƙini Allah ya karɓa. Ka zaɓi lokaci na kusanci zuwa ga Ubangiji, ka zaɓi ibada wadda ke karkara zunubai ta ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah, ka aikata. Sa'an nan ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka roƙa. Haka ma muna da hadisi daga Imamu Tirmidhi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ya mishi rahama. Hadisi ne a Aljami na Imamu Tirmidhi daga ɗaya daga cikin al'ashara al-mubasharuna bil janna, wato Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Da'awatu Zinnun, addu'a ta Annabi Yunus wadda ya amfani da ita ya kira Allah, wa huwa fi batsanil hut, alhalin kasancewa yana cikin cikin kifi, ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ko? Yace innahu lam yad'u biha muslimun, ya ce wallahi musulmi bai addu'a, bai kiran Allah da ita, fi shay'in, cikin kowace irin buƙata, illa stajaba Allahu lahu, face Allah ya biya, Allah ya karɓa mishi. Ka roƙi Allah da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wallahi Allah zai karɓa maka. Haka ma muna da hadisi a Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi, hadisi na 1864, yana Sahihul Jami, hadisi na 2605. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ala ukhbirukum bi shay'in, e ba zan ba ku labari da wani abu ba, ina iza nazala bi rajulin minkum amrun muhimmun fada abihi yufarriju Allahu anhu?" Wanda idan wani abu mai muhimmanci, wani al'amari mai girma ya sauka ga bawa, kila ka shiga cikin kunci, ko an ce maka ga bandit can barayi sun shigo garinku gabanin su iso gidanka, ko an ce maka ga wata musiba, ko ka shiga cikin wata matsala ga iyalinka, ko ke shiga wata matsala da mijinki, kuna cikin zama mai kunci, ko yaronku ya lalace ya jefa ku cikin tashin hankali, kullum bai waccan police station, bai wannan police station, ya aikata wannan aiki na laifi, ya aikata wancan. To idan al'amari mai girma ya sauka ga mutum ya kira Allah da wannan addu'ar, Annabi ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai kuranye mishi wannan abin.
Ila sai an ba da fika-fikai ko? Na addu'a. Ko kuma a faɗi. To Annabi ya ce du'a Zunnun, addu'ar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka riƙe ta, ka yawaita ta, ka sa ta tare da ibadodi. Wasu malamai sun yi amfani da ita, sun karanta ta, sun yi amfani da ibada kaza da kaza kaza, sun gwada sun samu nasara. Kai ma ka yi yadda suka yi, wallahi Allah zai kuranye maka dukkanin bakin cikin da kake ciki. Haka ma muna da addu'o'in ga sunan da yawa. Akwai addu'ar biyan bashi, wadda idan ana bin ka bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi bashin nan in ya girman ko ne ne, Allah Maɗaukakin sarki zai biya maka shi. Hadisi ne a Al-Musnad na Imamu Ahmad da kuma Aljami na Imamu Tirmizi da kuma Musnadul Bazzar. Ya zo a gurare daban-daban, a Al-Musnad hadisi na 319, 323, 329, 331, 339, a Aljami na Tirmizi 3574, Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a Almustadrak ala Sahihaini hadisi na 973, a ainihin Musnadul Bazzar shi ma a haka. Wallahi wanda duk ya tsare wannan addu'ar, Allah Maɗaukakin sarki zai biya mishi bashin da ake bi shi. Don haka akwai addu'o'i ga sunan. Haka ma wannan cikin Suratul Baqara muna da Ayatul Kursi ko? Ita ma a tsari, duk gidan da ake karatunta shedan bai shiga. Sannan mai sihiri bai samun nasara ga mai karatun Ayatul Kursi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, wala tastati'u hal batala, masihirta ba sa samun nasara ga Ayatul Kursi. Duk mai karatunta to masihirta ba su samun nasara gare shi. Kadiba Al-Musnad na Imamu Ahmad hadisi na 22,441, za ka samu wannan hadisin, gashi na kuma a littattafai daban-daban. Sa'an a yinin kiyama ma an tashi, Suratul Baqara da Ali Imrana za su shigo gaba, mutane na cikin musiba. Bakara da Ali Imrana za a ga sun ɗauko gayyan mutane masu karatun Bakara da Ali Imrana, sun zo da su har gaba Allah, su ne musu inuwa. Mutanen duniya suna kallo, o ga wasu can an musu inuwa, ga wasu can 'yan gata, ga mu cikin zafin rana da bala'i, amma ga wasu can hankalin su kwance. Sai a ce ai waɗancan su ne jama'a Suratul Baqara da kuma Suratul Ali Imrana. Idan sun je wajen Allah, Ayatul Kursi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, inna laha lisanan, tana da halshi, wa shafataini, da kuma labutta, wanda tuqaddisul malika inda saqil arsh, za ta zo ga ƙwabren al'arshi ta tsaya tana tsalkake Ubangiji har sai ta cece su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to waɗannan ashabu Baƙara wa Ali Imrana aje da su aljanna. Ka duba Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 3410. To bisa ga wannan da ga addu'o'i nan da dama, wasu sha min kai ta waya da kuma zuwa har gida, su a ba su layin zana ko? Wani ma ba mamaki ɗauke-ɗauke yake yi, so yake shige shagon makwabci shi ya kwashe kaya, ko ba haka yake ba? Sai in yi na Zaid bin Sabit wanda ya ce a'a, ni kan ba zan ba ku addu'a kaza ba domin kada ku yi amfani da ita ta mugun wuri.
Amma dai zan faɗa muku ayoyi biyu waɗanda suna cikin addu'ar ta layar zana, ba zan isa muku cikonta ba, zan ba ku wani ɓangare. Aya ta 45 a suratul Isra'i, fa iza qara'atal qur'ana.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Ka ji aya ta farko a cikin layar zana kenan. Aya ta biyu kuma, wa ja'alna min bayni aydihim.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Aya ta uku ko ba zan basuwa ba. To, kada mu cinye lokacin gabaki ɗaya, mu koma zuwa ga ainihin abin da yake cikin tafsirinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai har gurin Allah kun? Hadisi yana a littafin Sahihu Muslim, hadisi na 279. Yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3276. Daga Murratul Hamdani, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi dan Mas'ud ya koro hadisi na tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sama, har Annabi ya kai can sama sama ta bakwai. Ya ce Annabi ya ce fa'utsiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama talatan, sai aka ba Annabi abubuwa guda uku. Uɗiyar salawatil khams, an ba Annabi sallolin nan guda biyar. Wa uɗiya kawatima suratul Baqara, sannan an ba shi ƙarshen suratul Baqara. Wa gufira, sannan an gafarta liman lam yushrik billahi min ummatihi shay'an al-muqhimat. Ma'ana wa gufira al-muqhimatu, sa'annan an yi annabi alƙawali cewa an gafarta laifuka masu halakarwa, al-muqhimat, manyan laifuka da bayi ke aikatawa. To al'ummar Annabi an gafarta muna manyan laifuka, amma liman lam yushrik billahi shay'a, ga wanda bai haɗa Allah da wani abu ba wajen bauta, to an gafarta muna. Kuma wannan gafarar an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce a lokacin da ya yi tafiya saman sama ta bakwai. To idan muka ɗauka mu fara daga wannan gafarar, mun ji bayani akan kawati suratul Baqara ko? To wannan gafarar da aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama al'amari ce mai girma, kuma Ƙur'ani ya tabbatar muna da haka, cewa ma dama baka shirka da Allah, to Allah zai iya yafi maka laifuffukan da kake aikata a gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah bai gafartawa ga ayi shirka da shi. Wanda ya mutu yana shirka, Allah bai gafarta mishi. Duk da yake naji wani na fassara ayan cewa wai a nan duniya in ka aikata shirka ko ka tuba Allah bai yafi maka. To ba haka aya ke nufi ba. Ana nufin gobe kiyama Allah zai ta yafi ma bayi laifuffuka daban-daban. To amma idan laifi na shirka ne, Allah bai yafe shi. Amma in ba shirka ba ce, komai girman laifinka Allah zai iya yafi maka.
Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafartawa ga abin da yake ƙasa ga shirka na laifuffuka, liman yasha, shi ma ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima, wanda ko duk yayi shirka da Allah, to tabbas ya ƙaƙaro, ya aikata laifi wanda yake mai girma, wanda Allah bai iya yafe shi. Muna da hadisai ga sunan daban-daban. Kadiba Sahihul Bukhari, hadisi na 2441, da hadisi na 4685, da hadisi na 6070, da hadisi na 7514. Sahihu Muslim, hadisi na 2768. Sannan hadisi yana a Sahihul Jami, hadisi na 894. Daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi ɗan Amr ya ce, gobe kiyama in an je wajen hisabi, inna Allaha yudnil mu'mina, Allah zai kusanto da mumini zuwa gare shi, fa yada'u alaihi kanafahu, sai Allah ya sa mai sitira. Ga duniya ta taru, ana ta tonon asiri, wane shine ya zina da matan makwabcin shi, shine ya zina da ɗiyan makwabcin shi, dukiyar wane da aka sace aka yi ta cigiya ba a san wanda ya ɗauke ta ba, ashe wance ce matar shi ita ta ɗauka aka laƙa ma wane, wane ya yi kaza. To ana tonon asiri. To mumini sai Allah ya sa hijabi ya tare shi ta yadda duniya ba ta gani ko ba a je abin da ke faruwa. Kun ga Allah ya rufa mai asiri ko? Wayasturuhu, Allah ya sitirce shi. Fa yaqulu, sai Allah maɗaukin sarki ya ce mishi, a ta'arifu zamba kaza, ka san zunubi kaza da ka aikata duniya? A ta'arifu zamba kaza wa kaza, ka san zunubi kaza da kaza? Fa yaqulu na'am ay rabbi, ya ce ne wallahi na sani ya Allah. Hatta iza qarrarahu bi zunubihi, Allah ba zai gushe ba yana ta bijiro mai da zunuban har sai ya tabbatar da shi akan zunuban shi. Shi da kai ne ya tabbatar, ya ikirarin ya aikata zunuban. Wara'a annahu qad halaka, saboda irin yawan zunuban da aka ambatan mai har ya ma ga cewa shi ya halaka, wuta zai shiga. Faƙala Allahu lahu, sai Allah maɗaukin sarki ya ce mishi, inni qad satartuha alayka fid dunya, ya ce ka tuna a duniya na sitirce maka wannan laifin da ka yi, zinar da kai babu wanda ya gasar da ka aikata ko? Haka ma satar da kai babu wanda ya gani, abu kaza da ka aikata ba wanda ya gani, duniya na ɓoye. To wa ana aghfiru lakal yawma, to yau ma na gafarta maka wannan zunubin naka. Fa yu'ta kitaba hasanatihi, sai a bashi littafi na kyakkyawa aiki ne. Za a bashi littafi ne ga hannun dama. Kawai sai aga an jaye hijabi an ci wani dan wani ga littafi ne nan an bashi da hannun shi da dama. Fa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Don haka ga zai dawo yana ta farin ciki, ya ce ma 'yan uwa ne na faɗin wani kun ga littafi na, ha'umu qra'u kitabiya, ku zo ku karanta littafi na, ga yana Allah duka an goge laifin da ya aikata gaba ɗaya.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه وهو في عيشة راضية في جنة عالية.
Don haka Allah Maɗaukakin sarki zai yi ruwan gafara a gobe kiyama. Amma wannan gafara fa ta taƙaitu ne ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda an ba al'ummar Annabi wannan gafaran ne a lokacin da aka yi tafiya da Annabi sama. Kun ga wannan tafiyan tafiya ce mai albarka, mai matuƙar girma gare mu ko?
Domin ku ga ta ta zamo sanadiyan gafara ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, har wani mutum ma wanda bai taɓa aikata alkhairi ba a rayuwar shi ta duniya, Allah zai gafarta mishi. A ɗauke shi a jefa shi cikin aljanna. Ya ce, "Ya Allah, yaushe ni cancanci shiga aljanna? Aikin me na yi?" Sai Allah ya ce, "To, albishirinka, wannan aljannar da kake gani duk faɗinta taka ce, kuma kana da 10 kwatankwacinta, an ƙara ma sama ga wannan." So mu duba mu gani. Haka ma Abdullahi bin Amr, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda, ya zo da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lalle Allah zai kuɓutar da wani mutum daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, inna Allaha sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiqi yawmal qiyama. Duka ga duniya ta taru ana kallo, ana hisabi ɗai ɗai ɗai. Idan kai ɗan al'ummar Annabi Musa ne, za a zo a yi maka hisabi mai wahala. Idan kai ɗan al'ummar Annabi Nuhu ne, za a zo a yi maka hisabi mai wahala. Amma ɗan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Allah zai kuɓutar da shi gaban duniya gaba ɗai. Fayanshuru alaihi 99 sijillan. Allah zai shimfiɗa mishi manya-manyan littattafai guda 99 na zunubi. Saboda yawan zunubin da wannan bawan Allah ke aikatawa duniya, an cika mishi manya-manyan littattafai na zunubi har littafi 99. Kullu sijillin mislu maddil basar. Kuma kowane littafi ba girman shi irin waɗannan littattafan namu ba, girman shi iya dubinka. In ka duba tsawon shi iya dibinka, faɗin shi iya dubinka, tulin shi kuma sama iya dubinka. Rubutu ne ake na laifuffuka ne, an cika littafi 99 irin waɗannan. Summa ya ƙulu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya dibi wannan mutum ya ce mishi, atunkir min haza shay'an, kana musun wani abu daga cikin littafin nan, littattafan nan? Azalamaka katabatil hafizun, shin marubuta na masu kiyaye ayyukan da kuke aikatawa a duniya, shin sun zalunce ka? In sun zalunce ka wani abu ka faɗi. Ya ƙulu la ya rabbi, sai ce a'a wallahi ya Ubangiji. Domin ana ta sheka yinin kiyama, duk laifin da ka aikata tun tashinka har mutuwarka, Allah Maɗaukakin sarki zai tunatar da kai shi. Za ka ji ya dawo maka ga kai, baka manta da ko ɗaya ba. Don haka yana dibin littattafan nan ya san ya halaka ko? Fa ya ƙulu, sai Allah ya ce, alaka uzurin, to kana da wani uzuri wanda za ka ba su wa hanzari ka kare kanka? Fa ya ƙulu la ya rabbi, ya ce ya Ubangiji, wallahi ban da wani uzuri. Nan take mala'iku su fisge shi za su kai shi wuta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ku tsaya, ku tsaya. Fa ya ƙulu bala inna laka indana hasana, ai kana da wani kyakkyawan aiki guda da ka aikata a gurinmu. Wa innahu la zulma alayka al-yawm, kuma mu a yau babu zaluntarka, ba a zaluntarka kwata-kwata. Fa yukhraju bidaqatan, sai a fitar da wata 'yar takarda, wani ɗan kati guda na aiki alheri da ya aikata. Ga waɗannan manyan littattafai 99 na zunubi. Wannan takardar ma aiki alkhairin fiya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kalmar shahada ce take cikin wannan takardar. Fa yaqulu, sai Allah madauki sarki ya ce uhdur wazanaka, ka gabato da ma'abin awanka, ka gabato da ma'auninka, za a yi awo. Fa yaqulu ya rabbi ma hazihi albitaqa min hazihi sijillat. Ya ce mi an wannan takarda ya Allah, ya an kwatanta da waɗancan manya-manyan littattafai na zunubi. Ni dai na riga na yanke hukunci ya Allah, na san ta ƙare. Faƙala, sai Allah maɗaukin sarki ya ce mishi innaka la tuzlam, ai ba a zalunta ka yau. Fatu da usijillatu fi kifatin, sai a ɗora waɗannan manyan littattafan 99 na zunubi ga hannu ɗaya na sikeli.
Shi kuma wannan katin, wannan 'yar takarda mai ɗauke da la ilaha illallah, sai a ɗaura ta a cikin hannu ɗin na sikeli. Cikin rahama Allah, faɗa shati sijillat, sai waɗannan takardun su yi sakwai-sakwai, waɗannan littattafan su 99, sai Allah ya cire musu nauyi, sai su yi sakwai-sakwai. Wasaƙulatil bitaƙa, ita kuma wannan takardan ƙwara ɗaya sai ta yi nauyi, ana aunawa sai ta rinjaye su baki ɗaya. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, to ka gani, tunda yanzu kyakkyawan aikin ka ya rinjaye mummunan aikin ka, don haka na gafarta maka miyagun ayyukan ka gabaki ɗaya, zan saka aljanna. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala yasqulu ma asmillahi shay'un. In dai an auna da suna Allah, to babu abin da ke nauyin suna Allah, babu abin da ke rinjaya suna Allah bisa ma'auni. Don haka sai a wuce da shi aljanna. Don haka rahama Allah mai yawa ce ko? Wannan hadisin ka duba cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2639, da Sunan Ibn Majah, hadisi na 4300, Al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 6994, da hadisi na 766, Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 225. Haka ma Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 1980. Haka ma wani babban malami da ake kira Abdu ibn Humaid ya zo da shi a cikin Musnad nashi, hadisi na 399. Imamu Tabarani a cikin Mu'jam Al-Kabir, hadisi na 14614. Imamul Bagawi a Sharhu Sunna, hadisi na 4321. Imamul Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, hadisi na 279. Don haka rana ce da za a yi ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ganima, a yi musu budget na gafara Allah. A riƙa gafarta ma al'ummar Annabi har sai ya kasance al'ummar Annabi su ne za su kwashe rabin 'yan aljanna ga baki ɗaya. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, qul ya ibadi, qul ya ibadiyal ladzina asrafu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad, ka ce, ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda suka yi zunubi suka halakar da kawunansu, la taqnatu min rahmatillahi, kada ku ɗebe tsammani, kada ku ɗebe rai, kada ku ɗebe kwaɗayi ga rahama Allah. Inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya. Idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai gafarta maka. Sannan wani zai kai ga waɗannan zunuban yinin kiyama, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi waɗannan zunuban. Akwai wani mutum da Annabi ya ce zunuban shi zai zo da su yinin kiyama kamar manyan duwar wasu. Ya diba dama, ba abin da yake gani in ba zunubai ba. Ya diba hagu, ba abin da yake gani in ba zunubai ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa hijabi na rahama ta, ya ce a lulluɓe waɗannan zunuban. Idan an lulluɓe su, sai Allah ya gafarta mishi. Ko da ka diba zunuban ma ba wai an roshe su ba, a'a, an mai da su sun koma lada girman waɗannan duwar watsun. Don haka sai ya samu aljanna ko aljanna maɗaukakiya. To duka wannan garaɓa safa al'ummar Annabi mun same ta ne ta hanyar mi? Wannan gafarar da aka yi ma al'ummar Annabi a lokacin wannan tafiyar ta Isra'i. Daga ƙarshe, a wannan yinin na kiyama, akwai mutanen da Allah Maɗaukakin sarki zai sa aljanna a al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai gafarta musu zunubansu, su ko hisabi ma ba, ko wurin hisabi ba a gitta su. Mutum 70,000 za su shiga aljanna bai gairi hisab.
Idan an zo ɗaukan mutanen nan 70,000, za a ce Annabi, je ka zaɓo su, su 70,000. Annabi duk lokacin da ya je ɗauko mutum ɗaya, sai ya ɗauko mutum 1000, sai ya ce ɗaya. Ya ɗauko mutum 1000, ya sake ce biyu. Dubu dubu zai kama ɗauka makin kowane ɗaya har sai ya ɗauki dubu dubu har sau 70,000. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorance su zuwa aljanna. Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya ce ya taro ni taro na al'ummar Annabi, ya ce kun san laifuffukan ku? Mu ce mun san laifuffukan mu ya Allah, mun aikata maka laifuffuka ya Allah, mun saba maka dare da rana. Allah ya ce to ni ko mai yawan gafara nake, duka na gafarta muku. Ya ce a kwashe su ai da su aljanna. Haka za a yi ta yi har sai ma'abuci ƙur'ani ma an ce kai ma je ce to yan uwanka. Haka za a yi ta yi. Wannan gafaran kun ji inda aka baiwa Annabi ita ko? Ba haka kaga an bashi ƙarshen Suratul Baqara, mun ji girman ƙarshen Suratul Baqara. Sannan an bashi gafara, mun ji girman gafara ko? Sauran salloli kenan, wanda insha Allahu karatunmu na gaba za mu yi bayani akan waɗannan sallolin da kuma dawowar da ya masallacin Baitul Maqdis, sa'an nan da komawa ce garin Makka, da abin da ya faru bayan ya ba mutane labarin an yi Isra'i da shi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki abin da muka faɗi daidai ya ba mu ladar shi, abin da muka faɗa bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna, ya ganar da mu gyara kuma ya ba mu ikon gyarawa. Akwai tafiya wadda zan ɗanyi kwanukan nan asibiti Abuja, domin da yawan lokuta nikan daure ne wajen tafsir ɗin, ba isasshiyar lafiya. To can baya ina nan dai ana ta ƙoƙarin haɗa abin da za a samu a yi tafiya domin harkar maganin, saboda in samu in iya gabatar da tafsirin Ramadan. Idan lafiya ta na yadda take yanzu, zan wahala ƙwarai wajen gabatar da tafsirin Ramadan. Ba mamaki kila ma a koma asibiti cikin azumin. Kun gaba abin da ake so ba ne ko? To tafiyar dai ba ta wuce kwana 3, 4 haka, ba za ta taɓa mana karatunmu ba insha Allahu ta'ala. Zan yi duk ƙoƙarin da za a yi in ga cewa na dawo cikin lokaci. To ga shi ma Alaramma yana da tafiya ko muhimmiya wajen al'amarin da ya shafi Alƙur'ani. To zan yi wannan tafiyar, ina neman addu'o'in jama'a na cewa Allah ya ba da nasara, Allah ya sa a dace domin a samu ƙarfi na gabatar da sauran karatuttukan da ake yi. Kun ga in ga lafiya, karatun da aka yi zai ƙaru. Muna Sunanu Abi Dawuda, muna karatun Riyadu Salihin, mun gama karatun Bulugul Maram ko? Sannan akwai wanda muke karatun Tadribin Rawi, sa'annan ga karatun Sunan Ibn Majah, ga kuma wannan tafsirin muna yi. To za a ɗauki karatuttuka fiye da haka kuma a rungume su tare ga baki ɗaya ba tare da wani ya tsaya ba, idan dai ga lafiya insha Allahu. Sannan Ramadana ya zo a samu ƙarfin karatu, sannan za ni samu ƙarfin yin bincike, tun da yanzu ana dai yi ne kurum, ba ni da ƙarfin yin bincike irin wanda nika so. Da zai yi bincike yadda nake so, da za ka ji karatun yadda zai kasance. To amma ni kan daure ne kurum, wani lokaci sai an yi allura sannan a zo a yi karatu da sauransu. To tuntuni kun san harkan Abuja, tsada da sauransu da asibitocin nasu. Wannan abin shi ya tare ni ban tafi ba. To sai yanzu dai Allah maɗaukin sarki ya kawo dalili na a daure dai a yi tafiyan, ga azumi na ƙara kusantuwa.
Da haka wanda ya taimaka cikin wannan tafiyan, koda da kalma ce kyakkyawa, ya Allah ka saka mishi da gida aljanna. Allah ka biya shi, Allah ka biya shi. Allah ka gafarta ma iyaye nai da kakanni nai, kuma Allah ka samu zuri'a ta albarka. Yan bai da mata kuma, Allah ka bashi mata ta gari da 'ya'ya na gari. Allah ka azurta mu ga baki ɗayanmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka taimaki addinin Musulunci da masu taimako addinin Musulunci a duk inda suke. Waɗannan mutanen da suka addabi musulmi ko ina, suna kisan musulmi, musamman a cikin wannan jihar tamu ta Sokoto, ina roƙo Allah maɗaukin sarki kai mana maganinsu. Allah kai mana maganinsu. Allah kai mana maganinsu. Allah ka kawo mana mafita. Allah ka kawo mana aminci cikin ƙasashenmu, domin wannan al'amarin nasu ba ƙaramin al'amari ba ne. Akwai karatu na zai yi kan abin da ya shafi banditry ɗin. Za a fasa wani ƙwai wanda mutane ba su sani ba. Wannan abin an nemi shi ne don wasu miyagun manufofi a kanmu. Akwai kusan manufofi guda biyar a kanmu, kuma kowace manufa ɗaya ta isa ta kurin ya dutse daga inda yake saboda musibar wannan manufar. Wanda Allah ya ba mu ɗimbin arziki, musamman nan jihar Sokoto, duk da abin nan ma'adanan ƙasa, Allah ya ba mu nau'i nau'i manyan ma'adanan ƙasa kala 20, banda ƙanani ƙanani, wanda na daga cikinsu akwai zinari. Muna da local government 11 Sokoto inda akwai zinari ƙarƙashin ƙasa. Akwai local government ɗin da idan aka yi locating wuri inda ya dace cikinta, ba za ka yi ginar da za ta haɗa mutum ba face sai ka cimma zinari. A jihar Sokoto muna da wannan duka irin local government waɗanda suka yi can gefen Isa, Sabon Birni, Gwaranyo, Raba, duka fa akwai wannan. Har wani yanki na Wurno muna da zinari ciki ne, wanda wannan zinarin shine ya gangara ya cikin Zamfara ya tafi. Sa'annan ga mu da man fetur cikin Sokoto, muna da man fetur. Sa'annan ga wannan kwallin kura da muke da shi, wanda ake gidan aikin siminti da shi, wanda gare mu inda suke ɗiba shi yana shekara 600 bai ƙare ba. Ga arziki nan daban-daban. Sa'an nan muna da China clay, wanda shi kaɗai idan za a ɗauko kamfani da China a kawo nan jihar Sokoto, kuɗin da zai ba gwamnatin jihar mu ba ƙananan kuɗi ba ne. Ya zanka ɗiba ta yana sarrafawa, ana yin abubuwa daban-daban da shi. Ga yanan wuraren Dange Shuni, idan ka gangara ga shi nan, ka je har Wurno, duka ga shi nan. To saboda mugun shari an samu gaba, sannan an ɗauko mu ta gabas, sannan nan kuma yamma an komo yanzu an ɗauko. Manufofi ne. In ka wuce wuraren Yabo, hanyar sai na suna nan yanzu suna tsintan mutane. Sannan can ka koma wuraren Tambuwal, Kebbe, shi ma da Gumi suka yi fitowa cikin jihar Zamfara su dawo nan. Strategy ɗin da ake ba su, idan ka ɗauki map na jihar Sokoto, ka san dai ba aikin jahili ba ne, ka san ba aikin jahili ba ne. Bindigoginsu ka san ba na talakawa ba ne. Wa ya ba su wannan training na operating na waɗannan bindigogin? To idan mun zo wannan karatun duka za mu ji. Ban cika maganganu kai irin waɗannan matsalolin ba, amma duk da zan magana irin cikin irin waɗannan abubuwan, takan zamo tamkar wani wankin ɗan Kano matsakiyar kasuwa.
Ina roƙo Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, ya kare mu, ya ba mu zaman lafiya. Waɗanda suka shiga cikin wannan bala'in, bala'in ya rutsa da su, muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ka mai musu da alkhairi kuma ka kare su. Waɗanda 'yan uwan suka ɓace kuma ka gwada musu su, waɗanda suka yi wafati kuma Allah ka gafarta musu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.